Ya ce wa yakhdimu ahluhu, Annabi alaihi salatu wassalam yana hidima wa iyalansa alaihi salatu wassalam. Shi yasa a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafificinku shine wanda yake wato kyautata wa iyalinsa. Annabi ya ce ni kuma na fi ku kyautata wa iyalina. Shi yasa Annabi ya fifici kowa alaihi salatu wassalam. Shi kuma hidima wa iyali, wato Annabi alaihi salatu wassalam da kansa Annabi zai je kasuwa, Annabi ya yo cefane, Annabi ya ɗauko cefanen a hannunsa alaihi salatu wassalam, Annabi ya kawo iyalinsa. Kaga wannan sunna ce ta manzon Allah. Idan zaka je wato yi wa iyalinka cefane, to ka ƙaddara a ranka na tafi in yi wa iyalina cefane don raya sunnar Manzon Allah alaihi salatu wasalam. To sai Allah ya baka ladan raya sunnar Annabi. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasalam bayan yi wa iyalinsa cefane, Annabi yana yi musu sharar tsakar gida. Annabi sai ya ɗauki tsintsiya, Annabi sai ya kama shara, Annabi ya share tsakar gidansa tas. Wanda mu a yadda muka ɗauka wannan wato abu ne na mata, to amma Annabi alaihi salatu wasalam shi sai ya share musu tsakar gida. A'a, niƙa ne za a yi, Annabi sai ya ɗauko dutsen niƙa, uban ya ɗauko ɗan, Annabi ya ɗebo abin da za a niƙa, kamar misali alkama ko sha'ir, Annabi sai ya zuba, Annabi sai ya matansa niƙa. A'a, wanke-wanke ne za a wanke akushi ne, a wanke ƙwarya, a wanke wannan, Annabi sai ya musu. Wannan duk hidima ce ta iyali. Ko kuma a'a, an ɗora ruwa akan wuta za a yi girki, Annabi alaihi salatu wasalam in ya zo ya tarar wuta ba ta ci, Annabi sai ya sunkuya, sai ya sa bakinsa mai albarka, Annabi sai ya hura, ya hura iska mai albarka daga bakinsa, Annabi sai ya hura wannan murhun. Ko kuma a ɗauki mafici, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fifita musu, sai wuta ta kama. Duk da dai mu yanzu nan zamani ya zo ba a amfani da murhu da ice, sai dai illa nadiran ‘yan kaɗan, an fi ganewa a yi girki akan gas ko gawayi da makamantansu. To ko da gawayin ne misali baya ci, ɗauko mafici, fifita fifita, ka yi wa iyalinka hidima, ka ƙaddara na raya sunnar Manzon Allah alaihi salatu wasalam. To shi yasa ya ce wa yakhdimu ahluhu, Annabi alaihi salatu wasalam yanayi wa iyalinsa hidima. Ba ma wannan kaɗai ba ne hidima. To amma mu yanzu da za a zo a tarar da kai a cikin gida, ka ɗau rariya, ka ne wa matarka tankaɗe, ka yi busu-busu da gari, sai ga baƙi an shigo aka ganka kaca-kaca, sai a ce la ilaha inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi ta mallake shi. Ke da muka je gidan wance, kin ga me muka tarar? Shi ne fa yake mata tankaɗe, ai ta mallake shi, sai abin da ta sa shi aiki yake mata. A'a, ba mallaka kwata-kwata, raya sunnar Annabi yake alayhi salatu wassalam. A'a, ka zo ka tarar da matarka, ga ɗa yana kuka, ga girki, ga wanke-wanke, ga shara, ga wancan, ga wannan, kuma ita kaɗai, don Allah da wanne za ta ji? Kaga ai sai ka taya ta, ko dai ka rainan mata ɗan nan ya shiru ta samu sukuni ta ƙarasa ma girki, ko kuma a'a, ka ba ta ɗan ta kula da shi, kai kuma shiga share-share, hura wuta ta kama, kafin ta ɗan yi sanyi ka ɗau tsintsiya kai shara, ka dawo kan bakin wannan, ka ɗau wanke-wanke, kana yi kana yi. Wannan yana ƙara soyayya tsakanin ma'aurata. Amma sai ka ga mai gida ya dawo ya tarar da matarsa, ga ɗansa can yana jira a zo a yi matsarki, ga wancan za a yi mar wanka, ga wani a bayanta tana goyonsa yana kuka, Allah Allah yake ta sauke shi ta bashi mama ya sha, ga girki, ga shara, ga wanke-wanke, ga gyaran ɗaki.
Amma sai ka ga mutum ya hakince akan kujera, "Wance, eh, Allah kai mun ruwan wanka." An kai a ba dan Allah dan Allah, to da me za ta ci? Kuma wai Allah Allah kake wai ta gama kirki kuma ta zubo ta kawo maka, kai ga Alhaji wane ka hakimce. Haba akramakallah, haba Alhaji. Allah a tausaya wa mata, dan Allah a tausaya wa mata, a shiga yi musu aikace aikace, hakan zai ƙara sa soyayya da tausayi a tsakaninku. Wannan fa shine ma'anar auren. Amma sai ka ga mutum ya zo, Allah Allah yake, ke yanzu wance har yanzu baki kaza ba, ga kaza, dan Allah ka, to da me za ta ji? Kuma in ta ce ma tak, kai ga miji, ga mai ta ga mai ikon saki a hannu, sai ka fara kumfan baki, sai kaza sai kaza. A'a, tsarin ba haka yake ba. Ka zauna kai wa iyalinka hidima. Duk girmanka baka kai Annabi Muhammadu ba, alayhi salatu wassalam, amma Annabi ya wa iyalinsa hidima. Ya ce ma wanda ya fi kowa mafificinku shine wanda ya fi wa iyalinsa hidima, alayhi salatu wassalam. To haka manzon Allah yake, wa yakhdimu ahluhu, Annabi ya wa iyalinsa hidima. Shi kansa wannan in aka tsaya kawo kissoshi na hidindimun da manzon Allah yake wa iyalinsa, za ka sha mamaki, alayhi salatu wassalam. Sannan ya ce yujibu da'awatal hurri, Annabi alayhi salatu wassalam yana amsa kiran ɗa, wal abdi, da na bawa. Idan aka ce yau wannan ɗa, akwai bambanci tsakanin ɗa da bawa. Bawa shine wanda wani ya je ya siyo shi a kasuwa ya mallake shi, to wannan shi ake cewa bawa. Shi kuma ɗa shine wanda yake da iyayensa, yake da ‘yancin kansa da kansa, shi ake kira ɗa. To akwai bambance-bambance. To don haka idan aka ce wannan ɗa ne wanda yake da ‘yancin kansa, in ya zo ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ina gayyatar ka ɗaurin aurena," Annabi alaihi salatu wasalam yana amsa masa a gayyatarsa. "Ya ma'aikin Allah, ina gayyatar ka walima," Annabi yana amsa masa. "Ya ma'aikin Allah, ina gayyatar ka jana'iza," Annabi alaihi salatu wasalam yana amsa mar. Kai, duk abin da ɗa ya gayyaci Annabi, Annabi yana amsa mar. To haka ma bawa, idan bawa ya kawo Annabi gayyata, a'a ta walima ce ko ta wani al'amari ne, to Annabi alaihi salatu wasalam yana amsa mar gayyatarsa, ba tare da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wannan ai ɗa ne, shi ya fi cancanta da amsa wa gayyata, wannan bawa ne, ba shi da ‘yanci, ba shi da galihu, ba shi da kaza, me zai gayyace ni in masa? Annabi baya wannan. Shine misali, kamar a ce, a ɗan taƙaitaccen misali, tunda yanzu babu bayi, kowa ka gani ɗa ne mai ‘yanci. To don haka idan aka ce kana da yara a ƙarƙashinka, a kai ubangida ne a kasuwa ko a wajen aiki, amma waɗannan duk yaranka ne. Sai ɗaya daga cikin yaranka wanda yake misali ƙarami ne, mai ƙaramin ƙarfi a cikin yaranka, sai ya zo ya ce, "Mai gida, ina gayyatar ka ɗaurin aurena," to amsa masa gayyata. Ko kuma "Ina gayyatar ka wata walima," ka amsa masa gayyata, tare da kamar a ce abokinka ko ɗanka na cikinka ya gayyace ka. Yadda za ka amsa wannan, to wannan shi ma ka amsa masa. Yadda za ka je wannan, shi ma wannan ka je masa. Misali, idan aka ce wannan mai ‘yanci ne ya gayyace ka ɗaurin aure, da ka tashi za ka je ɗaurin aurensa, sai ka falle wanka, ka ɗau gezina ka sa, ka ɗau takalmi mai kyau mai tsada, ga agogo, ga hula, ga turare mai tashin ƙamshi. Ma'ana dai ka kece raini saboda za ka amsa mar gayyata. To idan wannan yaron naka na ƙarƙashinka in ya gayyace ka, To shi ma ke ce wanka, ɗau gazna, ka falle wanka, ka sa turare mai ƙamshi, kai shiga mai daraja, shi ma ka je masa. Hakan zai sa ya ji cewar shi mai girma ne, mai daraja ne, kuma yana da alfarma a gurinka. Ko kuma a ce a'a, ba yaronka ba ne ba, almajirin gidanka. An gane, a ce wannan almajirin gidanka ne, zai je ƙauye ya aure, in ya gayyace ka amsa masa, tare da cewar yaron gidanka ne wanda yake maka aikace-aikace. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yujibu da'awatal hurri, Annabi yana amsa gayyatar ɗa idan ya gayyace shi, wal abdi, da bawa, alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara Annabi daraja. Shi yasa idan ka tsaya kai koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, za ka zama mutum mai karamci, za ka.